Ai wallahi nake gaya muku. Ka gane wannan agogon da na tura a kawo min daga Dubai. So nake yana zuwa wannan agogon shi nake so na bawa Tukur.
Ai ya kamata a ce ka ba da wancan wanda za a kawo ma daga Dubai, tunda Allah shi haka ya ce la yu'minu ahadukum.
Wai in ba da wanda za a kawo min daga sai fa ya hawa jirgi fa.
Eh, ai Allah haka ya ce la yu'minu ahadukum.
Kai ayan nan ma fa na san ta. Manta ta nayi.
Wannan ayar ai mun daɗe da sanin ta tun muna yan yara.
tun muna makarantar ya Haba.
To gayo ta, tuno ta. Tuno ƙarshen ta.
La yu'minu ahadukum hatta zurtumul maqabir.
Yi kalla sai alamun ba.
Gashi kana
A Gaskiya ba zai yiwu ba, ba haka ba ne ba.
Kana wannan magana.
Ni duk da ban san aya.
To gumi na ne ai na gani. Don haka da sabon nake so ne amfani, wannan din nake so na bashi, ra'ayina ne wannan.
A'a ai.
Kai karkare na mun hankali mana. Ya wannan ayar ma da kake kawowa na santa.
Ka santa.
Ko ya kace Audu?
Wallahi tallahi.
Ya yaran nan gani nuna wani yake kafa ba mu je makaranta ba.
Wallahi tallahi. Wai tsaya ma kai da kake janyo mana aya. Ƙarshen ayar ba shine hatta ta ce kumul bayinat ba.
Kai Gaskiya ni du da dai na san yanzu in na gaya muku ba za ku yadda ba, amma Allah zai kawo wanda zai gaya muku ku yadda.
Ko ba? Kai ka ji wannan gayan mu zai mana musu, to Allah ya kawo wanda zai zo ya gaya mana gaskiya.
Yaron nan fatin da ya dan fara zuwa makaranta na kansa yana rawa.
To yaushe duka ma aka sa shi a makaranta har ya fara?
Yana mana kallon jahilai.
Yana mana
Bara wani ya zo din, bara wani ya zo din.
To Allah ya kawo wani, ai malam yana cikin gida, bara ya fito.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salam.
Yau barka da fitowa ustaz. Ya ustaz, wani Allah menene ƙarshen ayan nan mai cewa la yu'minu ahadikum?
Wannan ai mai sauƙi ne. La yu'minu ahadukum din hatta zurtumul maqabir.
Na gaya muku ita ce kalmar da take faɗa sun bakalla sai alamu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Muhammad Awal Salisu daga nan Dan Fodiyo Islamiyya Gawo, Kwanan Jaba, Kano. Alhamdulillahi, yan uwana ɗalibai sun mai tambaya game da abin da ya shafi abin da ka fi so, me Allah ya ce a kai. Alhamdulillahi, farko dai zan fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah subhanahu wataala yana cewa cikin Alƙur'ani sa mai tsarki, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma ya ce ba za ku zama masu biyayya ba har sai kun ciyar da abin da kuka fi so. Abin da kuka fi so ɗin nan na daga abinci ne ko sutura ce ko dukkanin wani abu da kake ganin na amfani na rayuwa, yanda kake son shi to irinsa ake so ka baya, ba wanda ya lalace ba ko wanda ya kusan lalacewa kai ma baka damu da shi ba, shi za ka ɗauka ka bayar, ba wannan ba. In ka ba da mai kyau, kai ma Allah ya baka mai kyau. In kuma ka ba da mai kyau, kamar in ka ba da mara kyau, kai ma Allah ya baka mara kyau. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shine wannan hadisi abin da ke nuna mana, idan ka samu abincinka mai daɗi, to kar ka ce wai sai ka ga ka ci ka rage mara daɗin shine za ka bayar. Yayin da kake jin daɗinsa da wannan yanda yake, to haka za ka ɗiba irinsa ka bayar. Idan sutura ce mai kyau, haka za ka ɗauka ka bayar. Idan muhalli ne za ka ba da kyauta, shi ma ka ba da mai kyau. Idan abin hawa ne za ka ba da, ka ba da mai kyau. Duk abin da kake so naka na rayuwarka wanda kake son mai kyau, to irinsa za ka bayar. To shine a nan duniya Ubangiji zai baka mai kyau, kai ma a lahira kuma ya baka mai kyau. A ninninka maka, an ninninka maka a nan duniya, kuma a lahira an ajiye maka. To shine za ka samu cikakkiyar ladarka. To wannan iya inda za mu tsaya kenan game da tambayar da 'yan uwana ɗalibai suka mana a nan makarantar Ɗan Fodiyo.
Islamiyya Gawo Kwana Jaba Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.